Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da yau. Barkanku da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Babbar Magana YouTube channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora akai-akai. Kuna ganin wasu guntayen bidiyo da kuma hotuna suna yawo a social media, inda uwar gida da ita da mijinta wanda suka ɗauki shekara 50 suna aure suna bayyanar da sirrinsu. Wanda yin hakan ba daidai ba ne a Musulunci. Kamata ya yi su yi a sirrance, kuma Allah zai rubuta masa lada. Allah Ubangiji ya kare mu, ya kare dange-dangenmu da kundan kowa, Allah ya tsare su.
Kamar irin waɗannan guntayen bidiyo ne, uwar gida da ita da mijinta mai gida ta ɗauki waya ta ba wa ƙawanta ko wani ta ce ɗaukan mata bidiyo tana mai rawa a gaba, kuma ta ɗora ta sa a social media, ba ta san iyaka wanda zai kalla ba. Kamata ya yi ta yi shi a sirrance da ita da mijinta, ba wanda ya san abin da suka yi sai Allah, kuma zai rubuta musu lada, zai ƙara musu danƙon zumunci. Allah ya gane da mu gaskiya. Allah ya gane da mu gaskiya. Allah shi yafe mana dukkan kurakuranmu. Amin.
Salamu alaikum. Yanzu ku matan Arewa, haka za ku koma kuna yi mana? Irin fitsara da lalaci da kuka fito mana da shi kenan? Kuna koya wa 'ya'yanmu rashin kunya, kuna koya wa matanmu rashin kunya, kuna nuna wa duniya cewa ba ku da tarbiyya. Kuma wace irin 'ya ce ke? Idan ubanki ya ga wannan bidiyon, wanda ya san ya aurar da ke shekara 15 zuwa 20 da ta wuce, ya san yanzu kuma sai maimakon a ganki kina ba da tarbiyya, irin abin da zaki zo kina nuna wa duniya kenan. Wani irin ƙwaƙwalwa ne wannan? Wani irin tunani ne wannan? Haba jama'a, ki zo kina nuna, kina karkaɗa jiki, kina nuna duwawunki da sauran gaban jikinki a gaban jama'a, a social media, a kasuwa, wai ki ce kina nuna soyayya. Ai ba haka. In kina son ma a gane kin cika mara kunya, ki tuɓe tufafinki, ki tuɓe mishi shi ma tsohon tufafin shi. Ke wani irin abu ne ma? Duk yawanci matan ma manya ne, sun girma, babu ma siffar jikin irin na 'yan matan da kuke son ku nuna, ba ku da shi ma ya ƙare. Wani irin tarbiyya ne wannan? Ta yaya za ku fuskanci iyayenku da surukanku da 'ya'yanku da mazajen 'ya'yanku? Wani irin aure ne za ki zo? Wani irin yanzu idan mijin yarki ya yi wa yarki gori, ko da nan da shekara 5 ne, ya ce uwarki ba ta tarbiyya, ga abin da ma kin magana. Ni ban san wani irin tunani ba ne wannan. Haka za mu tafi a rayuwa, muna yi muna tuntuɓe, ana toshe nan, kuna kunna can. Wannan wallahi ina kira ga iyaye da kuma manyan mazaje, ku kula. Wallahi duk matar da ta yi wannan al'amari, to wallahi ku bincika ta da kyau. Kuma wannan tarbiyya da kuka gani ana yi, wallahi wadda kuka gani ce. Groups ne mata suke budewa na suna al'amari. Duk wanda yake da wannan bidiyo ya kamata ya cire shi daga wayarsa. Wannan abu ya yi muni. Kaga yarka ko matarka ko ƙanwarka ko ‘yar uwarka ko matar ɗan uwanka wadda kake mutuntawa ta fito a bainar jama'a tana rawa, tana juya jikinta da sauran ɓangarorin jikinta a bainar nasi. Social media da kuke kallonta, waɗanda suke commenting da suke like su ne 'yan kaɗan. Waɗanda suke silent observers sun fi kowa yawa, kuma za su yi muku hisabi kafin ma Allah ya muku. Wannan al'amari ya yi muni, wannan al'amari bai yi ba. Kuma ina ganin cewa ya kamata ku yi maza ku janye shi. Wadda ko ta ci gaba da haka, wallahi fitsara ta ta yi fitsara, kuma tarbiyyarta ta gaya mutane cewa gurɓatacciya ce. Kuma ina ganin cewa dole mu yi addu'a Allah ya raba mu da irin waɗannan mata. Subhanallahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya kiyaye. Tsara suna tattauna sirrinku, yanzu gashi sirrin naku sun zo suna buɗe shi a gaban bainar jama'a. Kuma idan ma ba ku kiyaye ba, wallahi al'azim wata rana tsiraicin kuma ba za su bari ba. Muna auren mata kamar a tasha. Jama'a, wannan wani irin tarbiyya ne? Me kike son a gani a jikinki? Mijinki in zaki yi masa, ai kowa ya san cewa tsakaninki da mijinki akwai shakuwa, tunda kuna da 'ya'ya, yana zaune da ke a gida, kowa ya sani kuna zaman aure ne.